Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake sada da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online. Idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. To a yau ina tare da zan yi magana ne akan maganar Satoshi, yanda za ka upgrade din account ɗinka zuwa Satoshi, yanda kuma za ka ringa claiming ɗin wayansu airdrops, wayanda cikin an ɗan bada ƙanƙanin lokaci ne akan ai wannan claiming ɗin nasu, zuwa kwana 7 dai in ce aka bayar a dangane da wayannan airdrops. Idan ka yi missing na wannan coin ɗin da ake mining ɗinsa mai suna Ku, wanda gaskiya ana sa masa ran cewa za a samu alkhairi sosai da sosai a dangane da wannan coin mai suna Ku. To gaskiya ya kamata ka yi ƙoƙari ka fara mining na wayannan coins kamar haka, wayan tested coins, wanda ni kankin kaina yanzu a wallet ina, duk da cewa ban samu wani coins na kuɗin nan da yawa ba. In kuka yi la'akari za ku ga nan ina da Bitcoin mai wanda ga yana 0.0000306, wanda bai fi kimanin irin 0.57 dala ɗin nan ba. A nan kuma za ku ga a koɗi na 32 a Ethereum, banda ko ɗaya a TCA. Shi ma wannan wani token ne mai suna shi nan guda 84. Shi ma wani wayannan yanzu haka akan su ne nake kan akai, ina kan mining din su kenan, wanda shi kansa ga wani TCB, sannan ga TCC. Yanda ba za mu tafi kai tsaye yanda za ka je kai upgrading na wannan Satoshi wallet ɗinka, ko in ce Satoshi exchanger ɗinka. Yanda za ka zo da ka shigo cikin tsohon application ɗinka, za ka zo nan gurin, akwai inda za ka ga nan gurin a saman nan, sai ka danna gurin nan. Sai bayan ka yi clicking ɗin gurin nan, zai kawo ka a nan wajen kamar haka. Sai ka zo nan gurin inda aka sa a copy URL, sai ka yi copy ɗin shi, ko kuma ka sauko ƙasa ta nan gurin da za ka ga an sa a, sorry, ka sauko nan za ka ga inda aka sa a me, sai ka clicking ɗin wajen me ɗin nan. Akwai inda za ka ga gashi nan, za ka ga Bitcoin ɗinka, ga code ɗinka, ga Ethereum, ga edit optional, ga sauransu da sauransu dai. Kawai abinda za ka zo ka yi, sai ka sauko nan gurin inda aka sa download, sai ka clicking ɗin wajen download ɗin nan. Sai ka zo nan inda aka sa copy URL, gashi nan global wane ne, ga BTCS log ɗin nan. Sai ka tashi kawai sai ka copy ɗaya daga ciki, sai ka je ka copy wannan kenan. Za mu zo mu copy ɗin, sai mu je in muka copy, gashi nan sun samu copy successful. Sai mu koma cikin exchange da, sorry, zan ce browser da muke amfani da ita. Za zai zamana a ko Opera ko dai wata browser ko Phoenix ko wani abu makamancin haka. To ni dai ina fi amfani da Chrome browser ne saboda ta fi mun sauƙin aiki. Sai ka zo sai ka pasting ɗin wannan a link da ka je ka ɗauko a cikin Satoshi ɗinka, sai ka tafi sai ka je kai a searching ɗin shi. Idan ka kai searching, abin da zai kaka nan gurin. Kun ga su ga shi nan, ya kaka nan gurin, akwai inda ga an sa download Android application, sai nan kuma ga an sa download a Google Play. To idan ka tashi in kai download a Google Play, ba zai yi ma ba, ba za ka samu sabon update ɗin ba, saboda ba su saki wannan sabon application ɗin a kan a Play Store ba. To amma an ka tashi sai ka click ɗin nan gurin inda aka sa for Android, sai ka zo ka danna nan gurin inda aka sa download. In ka clicking ɗin gurin download ɗin nan, za ka ga zai yi ma download. Bayan ya gama yi ma download, sai ka tashi abinda zai kama za ka yi masa, sai ka installing ɗin shi. To mu bara ya kama download, sai mu sake yin installing, sai mu gani, saboda ina so in nuna mana abin ne yanda yake a taƙaice. Yawwa, bara mu zo sai mu yi installing ɗin shi. Gashi nan, sai ka danna install. To bara mu jira shi.
Purchase your track today.
Yawwa, gashi nan sun sa application installed. To in ka tashi a sai ka danna nan open ko kuma done ɗin nan, duk wanda ka zaba dai ka danna. To amma ni yanzu zan danna open ɗin nan. Da zarar ka danna kan open ɗin nan, abinda zai kawo ka, zai kawo ka nan gurin, zai kaka da cikin nan gurin. To in ya kaka da cikin nan gurin, za ka kai baka da wannan applications, baka da wayannan a Airdrops sun ce baka da su, ko in ce tokens duk ba za ka ga baka da su. A nan gurin za ka ga komai exactly zai nuna ma irin nan gurin, amma waɗannan abubuwan da za ka gani duk baka da su. Za ka ga ko ɗinka da Ethereum a nan gurin. In kana da Ethereum ma zai nuna ma, amma baka da shi zai nuna ma da BTC ɗinka dai. To idan, sorry, yawa, to idan ya riga ya kawo ka a nan gurin, abinda za ka yi, kai za ka zo ka sauko ta nan ƙasar nan, akwai inda za ka ga an sa a select project, akwai inda za ka ga an sa add project. To kai me ya kamata kai? Sai ka zo nan gurin inda ka sa add project na farkon nan, sai ka danna kan add project. To ga sunan, za ka ga sunan, ga wayanda suka baka nan, ga su kamar kala guda uku ne. Ka ga na farko, ga na biyu, ga na uku nan. Abinda za ka tashi in ka shigo nan gurin, sai ka fara danna kan wannan na farkon nan, sai ka clicking ɗin nan gurin. Kai clicking, sai ka zo a nan gurin inda za ka ga an sama claim, sai ka zo, sorry, sai ka danna kan inda ka sa claim ɗin nan. Kun gani a nan na riga na yi a claim din shiga shi sun ba sun in dai ka danna daily signing inda su baka, za ka ga sun sama plus 50K hash. To a gani na yi round na farko, gashin sun samu 92 kenan. Zan tafi kan na biyu a nan, sai nan da kuma bayan awa 7 kenan. Amma kai in ka tashi kawai, in ka tashi zaka danna kan claim ɗin nan, zaka zo a nan gurin, akwai inda za ga, na manta abin da suke sa a gurin, zaka danna shi, sai bayan 24 hours sai ka dawo, sai ka koma baya, sai ka dawo baya again, sai ka zo nan gurin inda wannan kal na biyun nan, shi ma sai ka clicking din kan shi. In kai clicking din kai a nan gurin, shi ma kawai zaka tashi zaka danna abun a gurin da ka danna zai sama successful wane wane wane. Duk dai wayannan bayanan kuma in ka ga dama zaka iya tsaya ka natsu ka karanta su. A wannan ina tunani sun bayar da shi a cikin na kwana 7 ne. To sun yi saboda duk wani abin da ya shafa ka cryptocurrency, ba wani ilimi da ni akai ba, amma na san abin da Allah ya sanar da ni, na san takaitaccen abubuwa akai. To akan wannan shi ma sun ka tashi sai ka zo suka clicking din wannan, shi ma akwai abin da ya samu a nan, zaka zo ka claim din shi. In ka danna gurin, shi ma zai ma sai sama success. Shi ma a nan zaka fara samun, zaka zai fara yi ma mining. To a duk bayan wani dan lokaci a nan gurin idan ka shigo za ka ga ga shi nan, ga wance airdrops din da kake yi nan suna mining ɗin nan, ga shi nan yana tafiya yana tafiya. In kai la'akari, to duk wani dan bayan lokaci in ka tashi, abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin, ta nan gurin inda aka sa claim ɗin nan, kawai sai ka danna claim ɗin nan, zai sama claim. To ni kun gani ya yi claim. To sai yanzu sai bayan wani dan lokaci kuma idan ya ƙara taruwa zan zo in ƙara danna a claim ɗin nan. Idan kuma muka zai la'akari a nan gurin, ga inda ga an sa hoton wallet ɗin nan, in kai clicking din kan wallet ɗinka, to za ga duk adadin coins ɗinka. To ni kuka yi la'akari, wannan ɗin nan da bai fi guda 100 da wani abu, amma kun ga yanzu ya koma guda 264, wannan 160, wannan 92. Ethereum ban da shi ko ɗaya, sai ko ɗina, sai kuma Bitcoin ɗina shi ma. Bayan wannan an ka zo kan nan gurin kuma a select project, shi ma duk zaka sami a wato duk wani a project din da ka riga kai selecting din shi kenan, wanda kake amfani da shi a duk zaka same su a nan, duk zaka gansu a nan. To duk a nan gurin zaka sa ga san. To a maganar gaskiya, a duk wanda ya riga bai yi samu yayi mining na ko ba, gaskiya kamata yi ƙoƙari ya yi wannan, saboda gaskiya wannan exchanger tana da kyau sosai da sosai, kuma ana sa mata, ana yi mata a ana sa ran za a samu alkhairi sosai da ita. Gaskiya ana sa ran za a samu alkhairi sosai sosai da ita. In kuka duba a tanan ma za ku ga a number of airdrop coins za ku ga kusan, zan ce a kusan miliyan 862 da dubu shida da ɗari da dubu shida da hamsin da tara da ɗari huɗu da sittin da sittin da huɗu.
Purchase your track today.
Sannan number of claimant, wato claimant ɗin da aka yi claimant ɗin a 3.95 95 billion ne zan ce ko a claimant ɗin da aka yi na airdrops ɗin nan kenan. A gaskiya kada mu yi wasa da wannan, a kada mu sake da wannan a project ɗin. A gaskiya ana sa ran za a samu alkhairi sosai da sosai. Kuma akan wannan sati ɗaya suka bayar kwata-kwata wanda za a zauna a wanda za a yi wannan claiming na wannan airdrops ɗin, kuma shi ma suna yin testing ɗinsa ne. Bayan sati ɗayan nan gaskiya ana sa ran za su saki sabon update ɗinsu na Satoshi Plus.
Purchase your track today.
Wannan sun yi shi ne saboda testnet, shi sa suka yi wannan, saboda ana gwaje-gwaje akan shi kansa a wannan application. A taƙaice A takaicen takaicewa, saboda bana son bidiyon ya wani tsayi, gaskiya ana sa ran wannan a exchanger za a samu alkhairi da sosai da sosai. To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Insha Allah za mu yi ƙoƙari dan ka muku wani update a duk abin da ya danganci a wannan exchanger in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu iko. Kada ku manta da Allah, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana like, ku yi sharing din wannan bidiyo. Nagode, nagode. Allah ya ba mu sa'a.